Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Muhabiyar wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Inna Indo ta dubi Mummy Ni'ima ta ce, "Uwar ɗaki na, yau zan fayyace muku sirrin ɓoye wanda ya jima da ɓoyuwa sama da shekara da shekaru. Shin ko kun san cewa ɗanku Mahabir yana raye bai mutu ba?" A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Cikin wata iriyar azababbar razana suka fara magana, Dadi Muhammad ya ce, "Inna Indo, me kike son cewa ne haka?" Gyaɗa kai ta yi, "Tabbas kuwa, kamar yadda dai kuka ji na faɗa muku haka ne." Cikin wata muguwar fitinanniyar bugun zuciya Momi Ni'ima ta ce, "Wa ya ɗauke mana shine Inna, don Allah, sannan kuma yana ina yanzu?" Inna Indo ta ce, "Idan ba za ki manta ba, a ranar da aka ɗauke Mahabir, na zo miki da magana kan cewa ki sa ido sosai akan ɗanki, dan ban yarda da takun sakar Hajiya Lariya ba, amma sai kika ce a'a, ga tunaninki na ta gyaru. Alhali a ranar ni na ji abin da na ji game da suna son sace shi. Dan bakin cikin ita Hajiya Lariyan bata taɓa samun haihuwa ba." Inna Indo na faɗin haka, Momi Ni'ima ta kife a wajen ta fashe da kuka tana dukan cikinta tana faɗin, "Mene miki ne Hajiya Lariya da kika tsane ni kika rusa min farin ciki na?" Mikewa tsaye ta yi za ta fice, da sauri Dadi Muhammad ya taro ta. Ta fara ƙoƙarin ƙwacewa tana kuka take cewa, "Ni ka rabu da ni, wallahi sai na je ta fiddo min da yaro na duk inda yake." Sai da ƙyar ya shawo kanta, sannan ta dawo ta zauna tana ci gaba da kuka. Su kuwa su Dadi Mu'azzam gaba ɗaya sun cika da al'ajabi kan abubuwan da suke ta faruwa da su kamar almara. Inna Indo ta dubi Momi Ni'ima ta ce, "Ki saurare ni da kyau uwar ɗakina. Yanzu ko da kin je wajen Hajiya Lariya bata san inda yaron yake ba. Ni ce nan na san inda yake, dan ni ce na yi ceton rai. Na ɗauke shi na bar gidan da shi a lokacin da suke neman cimma burinsu. Sai ni kuma na ɗauke shi na kai shi inda na san za a ba shi cikakkiyar kariya da kuma kulawa kamar kowanne yaro." Kamo hannuwanta Momi Ni'ima ta yi tana share hawaye ta ce, "Alhamdulillah Inna Indo. Dan Allah to ina yaro na kai shi? Wallahi kin tado min tsohon miki, ji nake zuciyata kamar za ta fashe tsabar dukan da take yi min a yanzu." Inna Indo ta ce, "Baya hannuna tun lokacin da na ɗauke shi na bar gida da shi na kai shi gidan marayu. A nan na ba da shi na ce musu zan dawo nan ba da jimawa ba don na karɓe shi. To ko da na koma gida na ga ana ta neman sa, ganin yadda hankalinku ya tashi, ni kuma shi yasa na kasa jurar ganin hakan. Shi yasa a lokacin na fake da cewa zan tafi gida. Ko kuma sai kuka dinga tausana akan kada na tafi, amma duk da haka na dage akan lallai lallai ina son zuwa gida gano babana da bai da lafiya. Kuma na yi hakan ne don in tafi in bar ku na ɗan wani lokaci, in yi so sai daga baya sai na dawo na faɗa muku gaskiyar al'amarin da ya sa na yi hakan, don ku ɗauki mataki. To sai kuma gashi a wan shekaran da na je gidan namu da daddare muna kwance kawai na ji an ɗauke ni an tura ni cikin wani ƙaton buhu an kulle an tafi da ni. An ajiye ni a wani waje, nan na ji an sa itace manya-manya ana ta faman duka na. Ina ƙulle a cikin buhun. Tun ina iya kuka da motsi har ta kai ga na gaza, ko motsa hannuna ba na iya yi. Haka mutanen da ban san ko suwaye ba suka tafi suka bar ni. Jin ɗaya daga cikinsu na cewa ɗayan, "Gani na mutu tun daga jini nan yana fitowa daga buhun kuma na daina motsi, wallahi ban san inda kaina yake ba. Sai dai farkawa kawai na yi na ganna a gida. Ashe da gari ya waye nan makotanmu suka kwance buhun da nake. Ganin ni ce yasa suka gigice suka kirawo babana suka shigar da ni ciki. Haka babana ya yi ta yi min magani na tsawon shekara da shekaru. Da yake duk gaban jikina babu inda basu nakasa ba, wallahi sai a hankali na fara iya zama. Har ta kai ta kawo ina miƙewa. Babana na koya min tatata har na fara ɗan daddogarawa da kaina da sanda. Da tafiyar ta yi ƙwari na kuma samu lafiya, sai na bawa babana labarin abin da ya faru da kuma yadda na ɗauki jinjirin naku. Shine a lokacin na nuna masa ina son na zo nan birni wajen ku domin na kai ku ku ɗauko yaron ku. Shi kuma a lokacin ya ce ba zai yarda na zo ba, don baya son ni ma ya rasa ni, tunda ni kaɗai ce a wajensa, don ya tsorata matuƙa da labarin da na bashi na Hajiya Lariya. Gani yake idan na koma na faɗi gaskiya kamar ni ma za ta sa a kashe ni ne. To ni kuma dole na haƙura don ba na iya san in sa da babana.
Tun yana 'yar ƙaramata, ballantana yanzu da manyanta ta kama ni. Haka na haƙura na ta kulawa da babana, da yake ya tsufa sosai, kuma kusan komai na rayuwa ni ce nake masa. Hatta ciyarwa nake zuwa na yi aikatau don na dinga ciyar da shi. Don 'yan uwana ba kulawa suke yi da mu ba tunda ba mu da shi. Haka wata rana na wayi gari ran baffana ya yi halinsa. Na ci kukana har na gode wa Allah. Haka ne tabinsa da addu'a. Ni kaɗai na ci gaba da zama a gidan. ‘Yan uwana babu wanda ya yarda na je na zauna a gidansa. Shi ne kawai na yi ƙudurin koda zan mutu sai na zo nan birni na faɗa muku ɓoyayyen zancen nan. Don haka yau da safe na yi sallama da ‘yan uwana akan cewa zan yi ɗan tattaki, haka na hau mota na taho. Sai da Magrib sannan na iso nan garin. Na kuma je can tsohon gidan naku na game da mai gadi, ya ce Hajiya Lariya ɗin bata nan. Nan na ce masa wajen Hajiya ne ma na zo ai. Nan ya ce min ai kun tashi, har ya yi min kwatancen inda kuka koma. To kuma akan hanya ta ne ta tahowa gidan na ƙetaro titi kenan wannan hatsarin ya ritsa da ni. To kun ji yadda abin ya faru. Kowa ya tausaya wa rayuwar Inna Indo a nan falon. Momi Ni'ima kuwa dagewa ta yi akan sai an je gidan marayu. Amma Dadi Muhammad ya hana, ya ce su haƙurarwa zuwa gobe idan Allah ya kai rai da lafiya. Domin a lokacin dare ya yi kusan ƙarfe 12 ne. Dole ta haƙura suka bar shi sai goben. Dan ranar daga Dadi Muhammad har Momi Ni'ima babu wanda ya yi barci don farin ciki. Da kuma ƙaguwar da suka yi gari ya waye ko sasa ɗansa idanunsu suma abin shekara da shekaru. Washe gari tun ƙarfe 8 na safe dukkaninsu kafatalin iyalan Mu'azzam Sarake su ne suka raka su Dadi Muhammad zuwa gidan marayun nan. Tun akan hanya gaban su Dadi Mu'azzam da na Momi Umaima ya fara dokawa. Ba su ƙara tsinkewa da al'amarin ba sai da suka shiga ofis ɗin da rabon da su shige shi sama da shekara da shekaru. Tun ranar da suka zo aka ba su jinjiri ba su ƙara zuwa ba sai yau. Nan Inna Indo ta ba su cikakken bayanin ita ce wacce ta kawo ajiyar yaro a shekarun baya. Nan ta warware wa mutumin komai da laluran da ya hana ta dawowa karɓar yaron a kan kari. Saɓanin yadda ta yi musu magana a kai na za ta dawo karɓarsa nan ba da jimawa ba idan komai ya lafa. Duk da tsufan da Inna ta ƙara yi sosai, amma hakan bai sa Malam Muktar ya hana gane ita ce wacce ta kawo Mahabir ba. Nan ya aika Nani ta zo, ita ma ya yi mata bayanin kowace ce. Aiko ita ma nan ta gane Inna Indo. Nan aka ɗauko littafin da suke sa duk wani history na yaron da ke cikin gidan da kuma wanda suka karɓe shi. A hankali cikin nutsuwa Malam Muktar ya ɗago kai ya dubi su Dadi Mu'azzam ya kuma dubi Dadi Muhammad ya girgiza kai. Sannan ya yi murmushi ya ce, "Alhamdulillah, aboki ya rainar wa ɗansa ɗa kenan. Kai, masha Allah." Cikin rashin fahimta Dadi Muhammad ya ce, "Ah, ni fa ban gane ba, Malam Muktar." Kan Malam Muktar ya ce wani abu tuni har Dadi Mu'azzam ya katse shi da cewa, "Na san daman komin daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta." Shiru ya ɗanyi sannan ya ce, "Haji Muhammad, kamar yadda Malam Muktar ya ce aboki ya yi rainon ɗan abokinsa, to haka abin yake. Dan ni dama tunda na ga mun shigo gidan nan kuma mun shigo ofis ɗin nan, na san magana ta ƙare." Nan Dadi Mu'azzam ya faɗa musu yadda suka zo suka karɓi ɗan nasu Mahabir a lokacin. Yana gama faɗin haka ya juya ya dubi Mahabir da ya daskare a wajen, jin abin da ke wakana kamar a mafarki. Dafa kafaɗarsa Dadi Mu'azzam yayi ya ce, "Sojana, dukan abin da ka ji haka ne, don tabbas ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Dadinka Muhammad da mominka Ni'ima su ne asalin iyayenka ba mu ba, kamar dai yadda ka ji komai an warware shi a gabanka." Dadi Mu'azzam ya ƙarashe maganar tare da share ƙwallar da ta zubo masa. Sannan ya miƙe tsaye ya kamo hannun Mahabir ya kai shi ya zaunar a gaban su Dadi Muhammad da Momi Ni'ima. Ya ce, "Ga ɗanku nan ya dawo hannunku kamar yadda muka ɗauki alƙawari. Wato idan iyayensa suka bayyana za mu miƙa shi gare su." Mamaki kawai Ummu Hani ke yi, Momi Ni'ima kuwa tsabar farin ciki kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Dama yanzu ashe kenan Mahabir ɗansu ne? Ashe san da take masa har cikin ranta ba a banza ba, san ɗa da uwa ne? Sujada kawai ta yi a ƙasa tana ci gaba da yi wa Allah kirari da godiya. Kuka kawai Momi Umaima ta fashe da shi, aiko da sauri Mahabir ya yo kanta, ya rungume ta yana zub da hawaye. Ganin abin zai yi yawa ya sa su Dadi Mu'azzam da Dadi Muhammad suka yi bankwana da su Malam Muktar bayan sun yi abin da ya dace, sannan suka ɗunguma suka yo gida. Nan aka zazzauna a falo, Anna kam kasa cewa komai ta yi ita ma, don a ɓoye take goge hawayen fuskarta. Don sabo kam ya fi ƙarfin wasa, ballantana nasu sabon da Mahabir. Tun fa yana jinjiri, gashi har ya girma ya zama cikakken mutum, ai kuwa dole ne su yi kuka. Nan falon ya ɗauki shiru, Sai daga bisani Dadi Muhammad ya ɗauki wayarsa ya buga wa Hajiya Lariya ya ce dukkan abin da take yi ta zo nan gidan Alhaji Mu'azzam abokinsa yana jiranta yanzu yanzu. Ba a jima ba kuwa sai ga ta ta shigo falon gidan ita da ƙanwarta Hajiya Safiya. Waje suka samu suka zauna. Hajiya Lariya ta tsorata sosai da ganin wani wulaƙantaccen kallo da Dadi Muhammad ke aika mata. Dadi Muhammad ya nuna mata Inna Indo ya ce, "Ko kin shaida wannan baiwar Allah?" Sai da Hajiya Lariya ta ƙare mata kallo sosai, sannan ta dafe ƙirji da hannuwa bibbi ta ce, "Na shiga uku ne Hajiya Lariya, daman Indo kina raye? Su goga suka ce sun kashe ki." Ɗaura hannuwanta ta yi bibbiyu a saman kai, jin da ta yi ta yi suɓutar baki don ruɗewa. Dadi Muhammad ya ce, "Kai canki muguwar mata, to ɗana Mahabir da kika yi burin kashewa Allah ya nufa bai mutu ba, gashi nan zaune darama gabanki a raye cikin rayawa ta Ubangijin Allah." Yayi maganar yana nuna mata Mahabir da ke zaune kansa na masa mugun ciwo. Sannan ya ce, "Ko billahi azimu ko ki faɗan gaskiya ko yanzu nan ki je ki a prison, don wallahi DPO zan kira yanzu nan ganin idanunki ya ta samun ƙeyarki a gaba, kuma wallahi har duniya ta naɗe ba za ki fito ba, a gidan yaron za ki yi ta zama, ki yi ta girban abin da kika shuka, sai ki zauna a can ki ci amfanin girbin naki." Fashewa ta yi da wani kukan don ta san komai ya ce to fa sai ya aikata. Hakan ya sa duk rashin mutuncinta ba ta yi a gaban idanunsa. A tsorace ta ce, "Ka yafe min Alhaji, wallahi zan faɗi gaskiya, duk sharrin shaiɗan ne." Daga mata tsawa Alhaji Muhammad yayi ya ce, "Kar ki ce min wani shaiɗan ne Hajiya Lariya, wallahi ke ma muguwar shaiɗaniyar kanki ce. Na san da hakan tuntuni, ƙyale ki kawai nake yi. Don haka maza ki yi min maganar yadda kika shirya sauran tuggun naki, ina sauraron ki." Cikin ruɗaɗɗiyar murya Hajiya Lariya ta ce, "Lokacin da muke tsara za mu ɗauke jinjirin domin mu je mu kashe shi, kawai sai muka ga alamun mutum a bakin ƙofa a wajen. Na tura Safiya ta je ta ga waye, tana fita ta ga Indo ce a wajen a tsaye. Sai ta ga Indan ta yi saurin wucewa jin motsin za a fito. Ni kuma ko da ta faɗa min hakan na tabbatar da cewa lallai kam ta ji sirrinmu. Abin da ya sa kenan na ajiye ƙudurina na sace yaron da niyyar sai na koya wa Indo hankali sannan na dawo ga yaron. Kasam na ji labarin babu yaro, daga baya na ji an ce ita ma Indan ta koma garinsu. Nan na sa aka yi min binciken garin da Indan take da zama. Ba a jima ba muka gano hakan kuwa, shi yasa na tura aka sace ta, aka yi mata duka, don kawai na huce haushi na. To wannan shine gaskiyar magana. Don Allah Alhaji ka yafe min, ba zan ƙara ba, na tuba, na ba Allah kuma na bi ka." Girgiza kansa Dadi Muhammad yayi ya ce, "Wallahi Hajiya Lariya ba zan ci gaba da jurar munanan halayenki ba, don haka ki je na janye sauran igiyar aurena a kanki. Tun da dama na taɓa yi miki biyu a baya, yanzu ga ɗayanki nan na cika miki." Ai da gudu Hajiya Lariya ta kwasa ta yi waje tana kururuwa da faɗin, "Allah ya isa, bata yafe ba, an cuce ta. Dukiya ce ai ta yagi iyakar rabanta, to menene dan ya sake ta, ai ba shine autan maza ba." Aka Safiya ta ja su suka tafi, sai tsinewa Indo suke yi. A ganin su ita ce silar jaza musu wannan masifar, to an sake ta hankalinsu ai ya kwanta, matsiyata kawai daga ita har Ni'iman. Tun a hanya ta kira masu kwashe kaya don ta yi alkawari ko kwana ɗaya ba za ta ƙara yi a gidansa ba. Ta bar masa tsiyatakunsa ya zo ya yi duk yadda zai yi da shi, munafiki shi ma. A can kuwa Dadi Muhammad ya dubi Dadi Mu'azzam ya ce, "Kada ka damu abokina, Mahabir ɗanmu ne mu duka, don haka har yanzu a hannunku yake. Don ko babu ranmu kai mai riƙe mana shi ne, burinmu ya cika tunda mun gan shi da ransa, ba wai salwanta yayi ba. Don haka kada ku ji komai, zai ci gaba da zama a hannunku tunda duk ana tare." Da sauri Mahabir ya rungume Dadi Muhammad cikin murna, haka ma ya je wajen mominsa ya matse hannuwanta, ya kwantar da kansa a bayanta yana jin wani farin ciki, idanunsa na sauka a na Anna. Ya ɗaga mata gira, ta yi murmushi ta ce, "Yaran nan kam an yi ja'iran gaske." Dariya dukkaninsu suka yi a falon. Momi Umaima da Momi Ni'ima suka ce, "Kai Anna, ke da jikan naki?" Murmushi Anna ta yi ta ce, "A'a, na bar muku." Daga haka ta shige ɗakinta, nan Dadi Muhammad ya ce, "To Haji Mu'azzam, yaushe ɗiyar tamu za ta tare a gidanta?" Murmushi Dadi Mu'azzam yayi ya ce, "Ko gobe yayi ko? Tunda ya gama komai, dama gidan nasa a nan bayan mu yake." Da sauri Momi Umaima ta ce, "A'a Nuri, a ba mu sati ɗaya, saboda za mu shirya 'yar tamu mu ma." Murmushi su Daɗi kawai suka yi suka ci gaba da hirarsu ta abubuwan da suka faru a rayuwarsu. Yayin da shi kuma Mahabir ya faki idon su Daɗi ya kashe wa Ummu Hani ido. Ai kuwa ta zumburo ɗan bakinta ta ɗauki Baby Manal ta shige ɗakin Momi Umaima, shi kuwa ya bi ta da kallo kawai.
Sai da Momi Umaima ta daki hannunsa ta yi masa alama da su Daddy na wajen, sannan ya fara sosa ƙeya a kunyace, ya miƙe tsaye ya haura sama zuwa ɗakinsa shi ma. Su ma su Daddy Mu'azzam ba su jima ba suka tafi masallaci. Sannan su ma su Momi Umaima suka fara shirin yin sallah. A can ɗaki kuwa Ummu tana kwance. Bayanta kuwa Baby Manal ce ita ma a kwance, amma idanunta a lamshe suke. Banda tunanin kaɗaituwa da mijin nata, ba ta fatan komai a wannan lokacin. Da sauri kuma ta miƙe tsaye, jin cikinta ya fara yi mata kukan yunwa. Bata san me yasa take yawan jin yunwa ba a kwanan nan. Da zarar ta ci abinci sai kuma ta ji kamar an kwashe mata komai na cikin nata. Haka kuma ko cikin dare ta farka sai ta ji yunwa sosai. To wai me ke jaza mata hakan ne ma? Taɓe bakinta ta yi ganin zuciyarta ta gaza gano mata ainihin abin da tunanin nata ke da buƙatar fahimta. Banɗakin Momi ta shiga ta yi wanka tare da ɗauro alwala, ta fito ta yi sallar la'asar. Ta murza wa fatar ta mai tare da shafa ‘yar farar powder a fuskarta, sannan kuma ta shafa wet lips. Fuskarta ta ƙara wani haske na daban, abin gwanin burgewa. Wata doguwar rigar atamfa ta zura a jikinta, ta yi mugun karɓar jikin nata sosai. Ta fito falo ta iske Momi Umaima da Momi Nema. A wannan karon har da Momin Nabila suna tare, ga alama kuma ita ma ta ji komai tunda sai Allah ya kyauta gaba take cewa. Gaishe su ta yi suka amsa. Daga nan wata sabuwar kunyar Momi Ni'ima ta shige ta, nan ta yi saurin shigewa kicin. Ta tsaya kawai tana tunanin me za ta dafa mai sauƙi, tunda tana da tabbacin kowa yanzu zai iya fara jin yunwa. A batun safe, kuma a hakan ma ba wai kowa ne ya ci abincin ba, saboda hankalin kowa baya jikinsa. Yanke shawara ta yi akan ta dafa kuskus. Nan kuwa ta fara komai cikin sanyinta. Gaba ɗaya hankalinta duk yana ga yankan albasa, shi yasa sam bata ji motsin shigowar Mahabir kicin ba. Sai faman zub da hawaye take sakamakon zafin albasar da ke ratsa ta. Ji ta yi an ɗan zuro hannuwa ta saman cikinta a hankali an zagaye shi, tare da kwantar da haɓarsa a saman wuyanta. Lumshe fararen idanuwanta ta yi a hankali, ta san ko ba a faɗa ba Mahabir ne, saboda ƙamshin sanyayyen turarensa ya tabbatar mata da shi ne a wajen. Karɓar wuƙar hannunta ta ji yayi a hankali, sannan ya ci gaba da shafa cikinta cikin lamshewar idanunsa shi ma. Jin da ta yi hannuwansa na ƙoƙarin wuce gona da iri, ya sa ta yi saurin buɗe idanuwanta. Ta juyo gabansa tana girgiza masa kanta tare da share hawayen fuskarta na zafin albasa. Zaro idanuwansa ya yi waje, a hankali ya sake matsawa kusa da ita sosai yana faɗin, "Me ya same ki kike kuka Fidana? Don Allah ki faɗa min." Cikin turo masa bakinta a shagwaɓe da sanyin muryarta ta ce, "Ba albasa bace da nake yankawa zafinta ya shige idona?" Bai ce komai ba, sai ma ji da yayi ta ƙara burge shi. Shi kam yana tsananin son yarinyar. Hannuwansa ya sanya ya kamo fuskarta, ya sa mata harshensa, ya hau lashe mata hawayen da ke zubowa daga idanun nata. Sannan ya sake ta, ya zuba mata fararen idanunsa, sannan ya ce, "Da sauran zafin ne har yanzu?" Cikin lallausan sanyayyen murmushinta ta ce, "A'a babu, babu yanzu." Wani ɗan murmushi ya sake yi ya ce, "Ok, to kawo na ƙarasa yanka miki albasar." Fiddo idanuwanta ta yi waje tana kallon ƙofar shigowa kicin ɗin ta ce, "A'a, bar shi, na ma gama yankawa ai. Ka je kawai, na gode. Kada Momi ta zo nan ka sa na ji kunya." Ta yi maganar a shagwaɓe kai a langwaɓe. Ya ce, "Fidana, yanzu korata ma kike yi don kin ga na zo wurinki?" Ya yi maganar shi ma a tausaye. Cikin sanyinta ta girgiza masa kai tare da ɗan riƙo hannuwansa cikin nata ta ce, "To ka yi haƙuri kaji." Kamo ta ya yi jikinsa yana murza bayanta. Ya ce, "Su Momi fa ba su ga nayo nan ba saboda ta ƙofar baya na shigo. Ki kawo na taya ki girkin don Allah." Babu yanda ta iya, dole ta bashi magi ta ce ya ɓare mata. Ya kuwa dararrashe a nan saman tiles ɗin wajen yana ɓaɓɓare mata. Nan ta kammala girkin sai ƙamshi ne yake tashi. Ta gyara wajen bayan ta zuba abincin cikin wasu kuloli. Ta dube shi, shi kuwa ya ɗaga mata girarsa ɗaya ya ce, "Ya dai Fidana, idan an gama a zubo min, kada ƙamshin abincin nan ya sa ni kuka, don ba a bani na ci da wuri ba." ‘Yar dariya kawai take ƙyalƙyala masa, don maganar tasa ta ba ta dariya ba kaɗan ba, don ganin yadda ta ga ya wani langwaɓe yana zaune a ƙasan wajen ya wani harɗe ƙafafunsa waje ɗaya yana karkaɗa su. Dafe kumatunta ta yi da hannayenta ta ce, "Amma Maxon, au, sorry yaya, ina nufin masoyina." Ta yi maganar tana rufe bakinta tare da karkaɗa masa hannayenta tana dariya can ƙasa-ƙasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.